Ya ci amanata. Ya je yana ɗaukan ƙawata Mariya, yana ɗaukan ta suna fita fasikanci.
How are you sure? Kin taɓa kama su a cikin gidanki ne ko kuma ya aka kika tabbatar da haka?
Ga wannan. Domin ka gane wa idon ka zahiri. Ka san mijina kamar bature yake. Ko me zai yi sai ya rubuta. Hatta ranar da ya fita suka fara haɗuwa da Mariya sai da ya rubuta. Ko fita ya yi a ranar ya samu farin ciki, in ya dawo sai ya rubuta. Ya haɗu da baƙin ciki sai ya rubuta. Mijina ya kasance yana munafurta ta. Sai ya ce mun zai je Abuja, zai je Lagos. Sai ya je ya ɗauke ta su fita.
I can see. Na riga na gani. Zo ki zauna. Zo ki zauna. Hakika kina da evidence. Kina da tabbashin cewar mijinki ya aikata wannan al'amari kamar yadda na gani a ganin shi.
Wata aka yi ne? Lafiya kuwa ko na disturbing ɗinku ne na koma?
A'a, ba wurin da kika zo ba? Shiga ciki, bismillah da Allah ta ɗan yi bako.
Ni dama yunwa nake ji, bari na je kicin.
Yar gida ce kenan. Ya aka yi?
Wannan ita ce Mariyar da nake gaya maka.
You mean this girl? Wannan yarinyar ta wuce min yanzu?
Kwarai kuwa.
Zo mana, zo, zo, ina za ki? Zo ki zauna. Ki zauna, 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 zauna. Bari mu let's finalize the issue first. Zauna. To ai, a nawa tunanin ko na rashin hankali. Ban ga fa'idan har ki faɗa mata wani abu ko ki mata wani abu ba. Ina wanda suka aikata abin da kike tunani tare? Babu shi. Ina son ki bar abin a ranki, kar ki taɓa nuna mata ma cewar kin san wani abu da ya shafi wannan al'amari.
Bata sanni ba.
Ya za ki mun haka?
Ni zan nuna mata. Ruwa ba sa'an kwando ba.
To wato kenan ba zan faɗa miki ji ba? Tunda na ce miki kar ki nuna mata, mutumin nan ya mutu, haka ita ma za ta mutu, ke ma ki mutu, mutuwan ma ta mutu. Me kuma?
Rabu da ita.
Abin da nake so ki gane kawai, kar ki nuna mata. Ki iya ƙoƙarin ki, ki ga kin ɓoye mata. Ana jira na a office. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, waye? Waye shi?
Zai kashe ni!
Me ya faru? Da wane ne na ce miki?
Shi ya kashe mijina ba.
Wannan ɗin?
Da wani da lokaci. Zo, zo.
Sannu, bai dai ji miki ciwo ba ko? Sannu.
Wannan mutumin shi ya kashe mijina. Shi ya hana ni zaman lafiya a duniyar nan. Duk tashin hankalin da kake gani shi yake sani, shi yake janyo mun. Ban da wani tashin hankali da ya wuce shi.
Na gane.
Wayo
Sannu. Ko mu je asibiti. To koma gidana da zama. To na gane shi, zan yi wani abu a kai.
Saboda Allah ba abin da za ka yi a kai.
Na ce na gane shi mana.
Ruwa in sha.
Wai kana ganin akwai wasu abubuwa da take ma ne wanda baka fahimta ba ko baka gane ba?
Wato sakatare, ka san cewar jiya na je gidan yarinya. So tunda na fara zuwa gurin yarinyar nan, nakan haɗuwa da barazana da wasu abubuwa na tsoratarwa da wasu abubuwa waɗanda ni ban saba da ganin su ba. When I left her yesterday, ina fitowa kawai sai na ji ihu. Komawar da zan yi sai da ƙato yana ne ƙoƙarin ya shaƙi ta. Binsa da ne sai ya haura ta back door na gidan sai ya gudu. So abin ya bani tsoro matuƙa, wanda ta kai ga har ina tunanin to in ɗauki yarinyar nan daga gidan nan ne ko kuma me ya kamata na mata.
To amma abin da nake so ka gane shine wannan mutumin da ka ce ka shiga ka same shi ya shaƙe ta. Mutumin nan dama yana cikin gidan fa kan ka shiga.
Me yasa ka faɗa haka?
To za ka duba distance ɗin fitowanka da komawa da jin ihun kuma da kai. Ta yaya za a ai ya kamata ku haɗa hanya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina ganin ya daɗe a cikin gidan.
Da haka.
Kuma abin da nake so da kai shine kai dai ka kiyaye.
To abin da yake damuna, na gane waye shi, kuma wallahi da na gan shi a lokacin ko ni ko shi.
Kai, ina za ka yi haka? Kar ka soma, kar ka ɗau hukunci a hannunka.
Kai yanzu a tunaninka kana ganin akwai wani ɗan adam da zai min abin da yarinyar nan ta yi? Sakatare, kai na sa ka tafi ka ba da sanarwa a gidan rediyo na cewar duk wanda ya bani ƙodarsa zan bashi naira miliyan 25.
Haka ne.
Amma ba a yi ba ko. Duration ɗina is just 2 days zan bar duniya, kamar yadda likita ya faɗa, duk da ba shi ya halicce ni ba. Yadda yanayi ya nuna cewar kwana 2 kawai zan iya ƙara, yarinyar nan ta zo ta ceci rayuwata. To me zan mata?
Ai ba wai ina nufin ka rabu da ita ba. Ka ci gaba da mu'amala da ita, amma dai ka san wanne irin mu'amala za ka yi da ita.
Ai ni kamar yadda na gaya ma, babu wani abu a raina da ya wuce na aure ta.
To fine, ka aure ta mana, ai ba wani muni a cikin magana aure ko?
Haka nake so abokina, ina son ka ringa encouraging ɗina akan abubuwa, because ni da na je na gaya ma na je in yi godiya, sai kuma sai na je na ga yarinya ce shakatabar. Ni ina jin ma da sakin ta sai a ce sau ta gawa. Ina jin auren. Wai auren ko ya wata 5 ma ya sani.
Ina da abin dariya.
To abin da za a yi yau, ya za mu ci abinci?
Yau mu je Mr. Biggs.
Ka Alhaji, ina son gargajiya.
Allah.
Allah.
Sai mu je gurin yawo.
Mu tafi gurin yawo, mu yawo. Mu je mu yawo a gurin yawo. Hello?
Alhaji Abbas. Kana ina? Ai baka ga ta zuwa gida ba. Yanzu na ji labari an ce Mukutar yana can wani club.
Ina ne kika ce?
Club. Na nan opposite Rock View ba?
To shikenan, ni kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na yi wani abu. Ko ma ta halin kaka ne, in ma police ne, in ma ni zan ɗau mataki, I will do something about it.
A nan yake zuwa ya yi shaye-shayensa ya gama abubuwansa. Ka san me nake so? Gaskiya ba na son wannan daman ta kubuce mana. Domin muddin wannan daman ta kubuce mana, kome zai iya faruwa. Kai ka san asirinmu zai tono. Saboda haka ni na fi son wannan karan a yi ta ta ƙare. Kar ka yadda ka bar wajen nan ba tare da ka ɗau mataki ba, ka ɗauke shi gaba ɗaya ya bar duniya.
It's okay.
To shi ke. Sai na je ka.
It's okay.
Ai na gama da shi. Kullum na ɗauka na rusa ma aka sai na gaba numfashi.
Ka gama da shi fa ka ce?
Ya mutu. Amma ya kai kika san yana zama wannan wurin?
Kai abu mamaki ma ya baka?
To ai inda kika faɗa min ɗin a nan na je na same shi kuma na aiwatar da haka.
Wasa kenan kake da lamarina. Ai duk abin da na gaya maka ka yadda kawai. Abu in na ce maka baƙi ne ka yadda baƙi ne.
Ai tuntuna an yi haka ne. Ke da kika ɓaci rayuwata me za ki faɗa min ce ba shi ba ne?
Ashe ka gane.
Ina ji fa na bar agogona nan.
Eh? A ina?
Ba zan iya tuna a ina ne na bar agogon nan ba. Amma zuciyata tana ta bani a wurin da abin ya faru an na bari, amma ina tsoron in koma wurin.
Kai, da ƙyar ma in anan ka bar shi.
Ko?
Kakka ji komai. Kai yanzu baka tsoro ka koma komai zai iya faruwa a wajen?
To ai shi yasa ban koma ɗin ba.
To Allah sa ma ba a nan ka bar shi ba. In Allah ya yarda ma ba a nan ka bar shi ba.
Zan je gida. Sai ni baya an jima.
To ka yadda waya.
Alaikum assalam.
Yaro yaro ne. Kai yanzu ka burge wani ka kashe wani.
Marwan S. Muhammad. Wannan agogon mai tsada ne.
Shakka babu. Babban agogo ne wannan. Ƙaramin mutum ba zai riƙe wannan agogo ba.
Kun ga tayan mota ne? Ba ku da ido. Ga tayan mota.
Ina aiki babban mutum.
Abin da za ku ɗauki gawan nan zuwa mutuwa. Officer, come with me.
Me yanzu ya za a yi? Me zai sa ba ki gaya ma'aifinki akan wannan magana? Kin ga na ɗaya ya san 'yan siyasa, ya san commissioner of police, ya san ba wani police ɗin duniyar da bai sani ba. Manyan mutane ya sani. Kawai sai ki je ki gaya ma mahaifinki, ki ce mishi ga abin da yake damun ki.
Wani irin magana kike haka? Ke ma kin san Marwan. Kin san halin da Marwan yake ciki. Marwan shine shaye-shaye, taba, wiwi, kayan maye. Yanzu idan na tunkari mahaifina da maganar Marwan, me kike tunanin zai ce mu? Kin san ba zai yiwu ba.
Yanzu ya zaki?
Ko da shike na karanta a jarida yau da safe, case ɗin yana hannun su Inspector Ƙa'ida. San shi Inspector Ƙa'ida yana aiki ne tsakanin shi da Allah, baya sassauci a cikin aikin shi. Kuma an tsinci agogon wanda ya yi kisan a jikin gawan Marwan. Kin ga da wallet ɗin shi da agogon shi, kuma a cikin wallet ɗin da passport ɗin shi da sunan shi.
Gaskiya ko kuma
Kin ga ko wannan abu ya zo da sauƙi.
Sosai ma. Kin san kuma Inspector Ka'ida idan ya fara case ya dinga yi sai ya ga ya ci burinsa.
Shi yasa hankali na ya fara kwanciya.
Wallahi ki je.
Yanzu za a gano azzalumin da ya kashe Marwan.
Kai, ni kun dame ni da surutun nan. Tun da kuka zo ba wani surutun da kuke sai surutun waye. Abadan Allah, wanda ya mutu ya mutu, Allah ya ji kansa. Akan me da Allah a
Ya za ki ce Allah ya ji kansa? Saurayi na ne fa.
Ba na son wannan hiran, barin ka muku.
Amma ke idan saurayin ki ya mutu ya dace?
Dan Allah dan Annabi a bar wannan hiran. Ni dai ba na son ta. Kawai a bar wannan hiran, a ɗauko wani hiran kawai. Tunda kuka zo magana ɗaya ta ƙi ƙarewa. Haba. Wanda ya mutu Allah ya ji kansa.
Wannan ta san darajar soyayya kuwa?
Ina za ta sani? Da ta sani za ta faɗi haka ne?
Gaskiya ba su san a duniya ana fifita soyayya.
Yes, come in.
Barka da wuta.
Barka ka dai.
Sunana Sajan Ɗangwaro.
Sajan Ɗangwaro. Bismillah. Sajan, me yake tafe da ku?
Allah bai barka da yake.
Ya na kwari?
Alhamdulillah. Da Allah, kai ne Abbas?
Ni ne Abbas.
Ko ka san Marwan?
The number you have dialed is not responding. Please try again.
Ya baka sako wurina ne ko nan?
Marwan Allah ya masa rasuwa.
Marwan ya rasu.
The number you have dialed is not responding. Please try again.
Sakamakon an buga mai block a ka ko rodi. Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin rashin imani ne. Mutane sun mayar da ran ɗan adam ya zama kamar ran dabba.
The number you have dialed is not responding. Please try again.
Allah ya ji kansa.
Ah, akwai wani abu?
Ko ka san wannan?